Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 23. Da ƙyar Famma ta iya daurewa ta ci abincin sosai tare da Nadi a dining, saboda gidan basu wani saba cin abinci a tare ba tun da can, shi yasa ko yanzu kowa daban-daban yake cin abincinsa. Suna cikin cin abincin suka jiyo muryarsa mai faɗar da gabansu duk su biyun. Ya yi sallama ƙasan maƙoshi, ya shigo falon yana sanye da baƙar jallabiya da ta ƙara fiddo haskensa sosai. Sai dai fuskar nan tasa a tamke take kamar koyaushe ba wani wasa. Ko inda suke bai kalla ba, ya nufi tsakiyar falon. Yana gaisawa da Iya Talatu da ke zaune tana kallo ita da Fadime. Ya ce, "Ina kawu? Ya kira ni yana nema na." Kafin Iya Talatu ta yi magana sai ga kawun ya fito daga falonsa. Yana ɗaure fuska, shi ma ya zauna tare da sake tsuke fuska. Ya ce, "Na kira Jabiru tun ɗazu akan ya dawo da Zainabu akan Islamiyyar ta, ya ƙi kawo ta, saboda ya nuna min shine ubanta ko? To ku sani, matuƙar bata dawo ba, duk bar min gidana za ku yi, don ban ga amfanin aje gardaye ba tunda kun karɓe ‘yarku." Cikin sauƙe murya ya ce, "Kawu, ka yi haƙuri, wallahi ni ban ma sanya kuka yi ba, amma ai ni to babu ruwana a cikin zancen, tunda ka kira sa ai na san zai kawo ta ko zuwa gobe ne. Goben idan ya kawo ta, uban waye a cikin ku zai bi ta yi wa malamai magana, kar a dake ta?" "To kawu, ko yanzu ya kawo ta ai dole sai goben za ta je, tunda yau dai kam dare yayi, ai haƙuri." Kin sake tankawa kawu yayi, ya kalli Iya Talatu yana cewa, "Talatu, ba ni abinci kin ji?" Haƙuri zakin ya kuma basa kafin ya juya ya fito. Kiran Jeje yayi, Jeje ya ki ɗauka, saboda ya san ko maganar meye ba zai wuce ta maido Baby Z ba. Bayan fitarsa wani irin haushi ya makale mata a wuya, yanda ya shigo ya fita ko inda take ya ƙi kallo. Miƙewa ta yi ta wuce ɗaki, babanta ya bi ta da muguwar harara, yana jin kamar ya ce su bar gidan a daren, kowa ma ya huta. Zama ta yi tana duba wani email da Jasmine ta yi mata forwarding ta laptop ɗinta, har aka yi kiran isha'i ta aje ta yi sallah, tana gamawa bata sake bin ta kan komai ba. Ta yi kwanciyarta tana jin kamar ta yi ta rusa kuka. Tun da ya gama komai yake zaune yana jiran shigowarta amma shiru. Ya kalli agogo a kashi na ba adadi yana sake ɗaure fuska saboda takaici. Tun rana bai ci komai ba, yana jiran ta zo ta kawo masa amma shiru. Kuma dan raini ta yi laifi shine take sake yin wani laifin akan wani? Kasa haƙuri yayi ya ɗauki wayarsa ya danna kiranta amma wayar ba ta zuwa. Sake kira yayi, still not reachable. Ajiye wayar ya tare da rintse idanuwansa cikin damuwa da takaici, ya miƙe ya shige ɗaki kawai ya kwanta, yana sakin siririn tsakin takaicin shiririta da rashin tunani irin na mata. Daga shi har ita da ƙyar suka ga wayewar gari. Tana gama breakfast ta shirya ta ce wa Famma ta shirya su je su siyo kayanta na sawa. Cikin riga da skirt na red super Sheraton mai golden kaɗan a jiki ta saka da babbar rigar kimono jallabiya a kai, tare da yin rolling gilan jallabiyan kawai. Ta ɗauki handbag da key ɗin motar kai Baby Z school, wata 'yar A-class 3033 2019. Famma ko doguwar ash jallabiya ta saka sai ƙaramin gilan jallabiyan suka fito bayan sun yi bankwana da Iya Talatu a kan sai sun dawo. Gyming ya gama yi, daga shi sai wasu riga da wando na Nike marasa hannu, sai hularsu, ya haɗa gumi sosai, musamman saboda tsananin ɓacin rai da tsananin kewarta da ya kwana da ita, yasa yake yi ya ƙi tsayawa sai ga kiran Jeje. Ɗauka ya yi tare da dakatawa ya miƙe yana cewa, "Sai da ka gama haɗa ni da kawu kake kira na yanzu?" Dariya Jeje ya yi tare da cewa, "Ga ni nan na zo ai bawa kawun haƙuri da kaina." Fitowa ya yi harabar gidan daidai shigowar motar Jeje ciki, su ma daidai lokacin suka fito, kowacce na ganin su ta ɗaure fuska. Ita Famma haka nan ta ji rashin jin daɗin abin da Jeje ya jiya a waya da aka ce ita ce. Ta san cewa yana jin haushinta da takaicinta saboda ita dilla ce. Shi yasa ta ɗauke kai tare da ɗan kame fuskarta da ta gansa. Haidar ma sam ko ganinsa ba ta son yi yanzu, saboda kallon da take masa a mijin Nadi, wanda ita ma ta zuciyar har yanzu tana son sa. Nadi kuwa ganin zaki yasa ta ɗan ɗaure fuskarta, duk da tsoro ne fal a ranta don ta so su fice ba tare da ya san sun fitan ba. Jeje na fitowa motar shi ma kallo ɗaya ta yi wa gefen da suke saboda Famma, sai bai sake kallon su ba. Ya ce, "Nadi, ina za ku this early morning?" Mota ta nufa tana tsuke fuska za ta yi magana suka ji ya ce, "She is going nowhere." Kallonsa Famma ta yi ya kalle ta shi ma fuska a ɗaure. Take gabanta ya faɗi. Ta fara neman rikicewa, kai tsaye ya ce, "Ina za ku?" Kallon Nadi da ta sake ɗaure fuska ta yi cikin takaicinsa na yadda ya tsare Famma da ido. Gashi duk muscle ɗinsa a bayyane. Ta ce, "Dama she is taking me to where?" Ya faɗa cikin ‘yar tsawa saboda ransa da shi ma ya gama ɓaci.
saboda kallo ɗaya ya yi mata ya ji zuciyarsa na ƙuna da kishi. "Kayan sawa za ta siya min, I don't have any clothes." Wani mugun kallo ya watsa wa Nadine da ta fara saduda saboda ganin fushin da ke kan fuskarsa. Ta ɗauke kai da sauri tana ɗan gyara tsayuwarta. Kallon Jeje ya yi, kai tsaye ya ce, "Jeje, kai Famma ɗin a siyo mata kayan, wannan kuma let me put some sense into her." Jeje kuwa kasa motsi ya yi, yana takaicin wannan yawon banzan da zai fita yi. Bayan shi gurin kawu ya zo, don ya san idan bai zo ba, yau babu abin da zai hana kawun isa can gidan. Ba tare da ya kalle ta ba ya nufin mota, ta biyo sa a baya jiki sanye, saboda ta ga yadda ƙiri-ƙiri rashin jin daɗi ya bayyana a fuskarsa. Jiki ba ƙwari ta shiga motar, ya ja da speed ya bar gidan. Suna shiga falonsa ya sake ta, ya juyo da wani irin fushi zai yi magana cikin tsananin ɓacin rai. Da sauri ta hana sa ta hanyar faɗawa jikinsa ta ƙanƙame sa saboda tsoron kar ya mammare ta. Kasa wani dogon motsi ya yi saboda yadda ta cikukuye a cikin jikinsa saboda tsoro da shakkarsa da ya bayyana a tare da ita, tana sake cusa kanta cikin jikinsa. Hannuwanta na ɗan rawa da ƙafafunta. Rintse idanu ya yi a hankali yana jin ɗumin hannuwanta na kashe duk wani fushi da ɓacin ran da ya shiga lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da kasa cewa ƙala, saboda jikinsa da ke neman saki. Ya saka hannuwansa biyu ya ɗago ta a hankali yana kallon fuskarta. Cikin yanayi na nuna ikonsa, yana basar da yanayin da son ta ya gama jefa sa. Ya kalle ta da idanuwansa da ke sake ɗaga hankalinta cikin basarwa da iko. Ya ce, "This should be the last time da zaki sake gwada irin hakan. Next, if you try me again, sai na karya kafafuwanki da hannuwanki. And I mean it. Kina ji na ko?" Ɗan ɗagowa ta yi da kanta ta kalle sa tana sauya fuskar kamar za ta yi kuka. Ta juya cikin haushi za ta bar gurin. Ya fisgo ta, sai da ta tsorata ta kalle sa da sauri. Cikin kallon cikin idanuwanta, ya ce, "Ina magana shine zaki wuce kina fushi?" Hawayen da take riƙewa ne ta bari suka gangaro mata. Ta kalle su tare da sake ɓarewa da hawaye. Ta ce, "Na ji, ba zan sake fitan ba, shi kenan ina." Yanda ta yi ya sa jikinsa yin sanyi, ya ji ransa na ɗacin yadda take tsiyayo hawaye. Fuskar ta ya ƙurawa ido yana jin ɗacin ransa na ƙaruwa. A hankali ya sake jawo ta jikinsa sosai, yana riƙo hannuwanta cikin nasa. Ya ce, "To this guntun hawaye da ake yi saboda a gasa ni ya isa haka. It is killing me inside. So please ya isa. Ni ma na ji, ba zan sake faɗa haka sosai ba, okay?" Wasu sabbin hawayen ta sake matsowa cikin son sake rikita sa. Ta ce, "Ya fi shekara 6 kake cewa sai ka karya ni. Ni dai na." Hannu ya ɗora kan bakinta yana kallon cikin ƙwayan idanuwanta. Ya ɗauke gira ɗaya yana sakin murmushin da bai gama kama fuskarsa ba. Ya kai bakinsa kunnenta a hankali. Ya ce, "Zan karya ki, amma ba irin wancan karyawan ba. Wannan is very special. Karyawa irin na lokacin samun cikin Baby Z." Zaro ido ta yi da ƙarfi tare da ture sa tana sakin murmushi da gudu za ta tsere. Ya damƙo ta tare da dawo da ita ya ce, "Hi Mrs. Noah, ai kin riga kin shigo sashen ki kenan. Ke da shiga can sai idan kin je gaida su kawu, kuma saboda ina son raba faɗan kawu da Dad akan Baby Z ne. Soon ta hanyar kawo musu wani. Sai a raba gardama, and this time zan ringa bar ruwa ga shuka ta ne don ta yi ƙwari da kyau ta samu ingantacciyar yalwa." Cikin ihun kunya tana ƙanƙame sa, ta ce, "Please stop mana, ko na faɗa wa babana what your plans are na za ka lalata masa ‘ya." Dariya ya tare da ɗaga ta sama yana cewa, "Ba sai kin faɗa ba, ni da kaina zan nuna masa, tun da ke kike son a rikita sai yana zamansa." "A'a, Allah ka san kai ne kake son neman maganarsa, idan baka daina ba, mijin Baby Z zai rama wa babana wata rana." Cakular ta yayi, ta yi zillo ta faɗo daidai kan gado tana dariya tana shafa gurin. Ta ce, "Me na maka? To ai gaskiya ne na faɗa. Daga bawan Allah ya ji kanka ya baka ‘yarsa, sai neman raba sa da zaman lafiyarsa kake? Ni dai daga yanzu ba mai sake taɓa min uba ya hana sa sukuni." Rigar jikinsa ya zame yana cewa, "Hmm." Jikinsa ta kalla ta ɗan juyar da kai, tana jin gabanta na ɗan faɗuwa kamar tsoro zai kama ta. Saukowa gadon ta yi tana zame kimonon saman kayanta. Ta saka closet tana ɗan fara gyara ɗakin, duk da bai yi komai ba. Amma a matsayinta na matarsa, gari ya waye ya tashi dole ta gyara masa shimfiɗa. Wanka ya shiga yana sake gyara ɗaurin towel ɗinsa. Yana shiga ta saki ajiyar zuciya ta ɗan kalli ƙofar bayin, tare da sake ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da aikin gyara ɗakin. Tafiya suke yi cikin motar babu mai cewa komai. Ita dai Famma saboda a takurin da take ko wani ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Sai ma jin da ta yi gabaki ɗaya fitar ta fita a ranta. Gida kawai take son komawa. Gashi ba ta son ko magana ta yi masa ganin fuskarsa a ɗaure. Ya mayar da hankali yana tuƙinsa. Wani ƙaton mall kawai ya kai ta, ba tare da ya ce mata komai ba ya yi parking ya kashe motar ya fito, Ya tsaya yana duba wayarsa, fuskarsa a ɗan sauyayyen yanayi ba laifi, saboda ganin za su shiga mutane. Share siraran hawayenta ta yi cikin tunon rayuwarta ta baya da irin gatanta, amma sauyin rayuwa ya sa yau ita ce ake wa alfarmar wulaƙantawa. Fitowa motar ta yi, ta ɗan saci kallonsa tare da buɗe baki cikin sanyin murya. Ta ce, "Ko za mu bar shi mu koma gida ne? Kar na takura ka, ban sani ba ko kana da abin yi." Juyowa ya yi a hankali ya watsa mata wani irin kallo. Dama ita ma ɗin shi take kallo, idanuwansu suka shiga cikin na juna. Suka ƙura wa juna ido a karo na farko, su yake yi wa juna kallon tsaf. Ita ce kunya ta sa ta ɗauke idanuwanta tare da sauƙe kai tana kallon wani guri. Shi ma juyar da kai ya yi cikin basarwa. Ya yi gaba, yana cewa, "Mu je." Ba laifi da kansa ya jidar mata kaya saboda ganin ta kasa sakewa. Shi kuma ya gaji da wannan dolen komawa yake son yi. Shi yasa kawai ya fara ɗaukar mata kaya komai ya samu na buƙata. Da ya zo gurin akwatin ta bai yi tunanin komai ba, ya zaɓi wani simple set masu kyau da tsada masu guda huɗu, kuma duk ba wani girma ne da su ba. Aiko nan ya ci gaba da zaɓar komai. Da ya zo kan undies ne ya fuske tare da tsuke kyakkyawar fuskarsa. Ya fidda wayarsa yana dubawa. Bai kalle ta ba ya ce, "Ki sauri ki zaɓa, ina da gurin zuwa, time ya kusa." Matsawa ya daga gurin ta bi bayansa da kallo tana jinjina wa kanta da irin tunanin da zuciyarta ta jeho mata. Na jin ina ma tana da aure wa'innan abubuwan suka faru, da rayuwarta bata gantale haka ba. Da ko yaya ne tana cikin rufin asiri, ba za ta zama 'yar raɓe-raɓe ba, ko talaka ne da shi ne rufin asirinta. Take ta ji so da sha'awar aure sun shige ta. Amma waye zai so ta ya amince ya aure ta? Tana 'yar wanda sunansa ya gama ɓaci a duniya saboda zalunci da kashe rai bai ɗauke shi a bakin komai ba. Kuka ne da bata san da zuwansa ba, ya kubuce mata, jikinta na wani irin rawar tashin hankali. Shikenan iyayensu sun ɓata musu rayuwa, sun tafi sun bar su da mummunan tabon rayuwa. Da sauri ya juyo ya kalle ta jin kukanta, ya ga yadda jikinta ke rawa saboda shekar kukanta. Take ji jikinsa ya yi sanyi, tausayinta ya kama sa, saboda tabbas ya san iyayensu sun cutatar da su ta wani fannin. Matsowa ya yi bayan ya rintse idanunsa ya fitar da numfashi mai sanyi, ya ɗan kalle ta tare da zaro handkerchief ɗinsa, ya miƙa mata yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Me yasa za ki yi kuka cikin mutane? Saboda jawo kallo a kanki ne kike yi? So please stop this right now and wipe this now." Ya faɗa yana kallon hawayenta da cikin idanuwanta, da ta ɗago ta kalle sa ta yi saurin janye idanuwanta saboda kasa haɗa ido da ta yi da shi. Hawayenta na ƙaruwa. Ganin ta kasa daina kukan saboda ya riga ya zo mata, ya sa ya bata key ya ce ta koma mota zai biya ya zo. Tattara kayan aka yi guri ɗaya aka fara aikin haɗa kuɗinsu, kusan minti 40 kafin aka gama, ya biya aka fiddo da kayan aka zuba boot da seat ɗin baya, saboda boot ɗin bai ɗauke duka kayan. Kasa tayar da motar ya yi, sai da ta ji shiru ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle sa ya ɗan yamutsa fuska, ya ce, "Kin san ba zan kai ki gida a wannan yanayin ba, Nadi will feel bad seeing you like this." Kallonsa ta sake yi da sauri jikinta na sake yin sanyi. Nadi ta ji daɗi, ta yi sa'ar rayuwa, kowa na son ta, yana son farin cikinta. Share hawayenta ta yi a hankali ta furta, "Sorry." Ajiyar zuciya ya sauke jin yadda ta ce sorry ɗin, ya tayar da motar suka bar gidan. Ko da suka dawo shiru suka yi dukkaninsu cikin motar tsawon mintuna, kafin ta ɗan ɗago ta kalli gefensa, ba ta kalli fuskarsa ba, ta ce, "Thank you." Ɗaga mata kai ya yi shi ma ba tare da ya kalle ta ba. Buɗewa ta yi ta fito, shi ma fitowar ya yi tare da buɗe boot, ta ɗauki wasu kayan ta yi gaba, ya bi bayanta da kallo yadda take tafiya kamar za ta karye, saboda sanyin jiki da damuwa. Bata ankara ba ta yi tuntuɓe za ta faɗi, taku biyu ya tare ta, ta ɗan faɗo jikinsa. A karo na farko da ya ji wani abu a taɓa jikin mace, saboda duk turawan da yake hulɗar aiki da su yana shaking hands da su, wasu ma har hugging, amma bai taɓa jin komai ba sai yau ya ji wani irin shock da kasala lokaci guda. Ita ma ji ta yi ta sake losing balance ga baki ɗaya, jikinta ya sake sakewa. Kawu da ke shirin fita yana sanyo kai harabar gidan, ya yi saurin zaro idanu tare da sake fitowa yana ƙure su da kallo. Daidai lokacin su ma suna da sun fito, yana riƙe da gefen ƙugunta suna dariya yana sake riƙo ta, yana mata raɗa, tana kamo wuyansa da ya yi mata tsawo yana sake ɗaga ta. Juyowa kawu ya yi gefensu, su ma yana kallon su kamar zai rusa ihu. Ya sake mai da idanuwansa kansu jeje da kamar ma sun fi suna din shagala. Cikin masifa da ɗaga murya ya ce, "Kowane shege ya tattara ya zo ya bar min gidana." Da sauri suna da suka saki juna saboda sai a lokacin suka ankara da shi, suka ga halin da jeje da Famma ɗin suke. Nadi ta yi saurin isa ta riƙo Famma ɗin. Sai a lokacin suka saki juna, Nadi ta riƙe ta za su shiga ciki. Kawu ya ce, "Ku dawo nan kafin na karya ƙafafuwanku masu kama da takanɗar rake. Har dai ke mai kama da jikar Ifritu, ashe kin koya wa Fatimar rashin arzikinki? Gashi nan su a rana tsakiya ma, Kuma don tsabar a raina ne ko aure babu. Cikin sauri Jeje ya ce, "Kawu, ba fa yanda kake tunani ba ne, ka yi haƙuri." "Jabiru, ka dai san a ƙule nake da kai ko? To ka yi min shiru a gurin, ko wallahi na fusata na ɗaura muku aure a yau sai ku ƙarata can kai da ita. Ke ma ina ganin ki ta arziki, ashe kin koyi rashin kunyar su?" Girgiza kai Famma ɗin ta yi da sauri, za ta yi magana ya ce, "Za ki yi min shiru a gurin, ko sai na fasa bakinki mai kama da ƙofar kasuwa?" Zaro idanuwa Famman ta yi da ƙarfi tare da cewa, "Kasuwa?" Dariya suka danne saboda sukan sun san halin kayansu tsaf, ita ce sabuwa a abin. "Kayan menene nake gani har da akwatuna?" Kallon kayan Jeje ya yi, ya ce, "Kaya ne aka siyo mata." "Lefenka ne kenan ka haɗo? Babu sanyi na, saboda an raina ni ban isa ba, ko kuwa shi Aliyun shi ne ya baka dama? To ai ita Fatima a gidana take, don haka a iko na take, ba zan bayar ba." Da sauri Zaki ya matso yana cewa, "Yi haƙuri kawu, dama ina za a yi abu ba da izininka ba, kawai kayan ne ya siyo tukuna." Wani banzan kallo Jeje ya jefa wa Zakin yana cewa, "Sarki, kar ka sake haɗa ni da kawu mana. Wallahi kawu, dama babu wani wannan maganar, kaya ne na sawa bata da aka siyo mata, that is it." Kallon sa Famma ta yi a karo na farko, ta ji wani na rejecting ɗinta kai tsaye, duk da ta san he is right. Sai dai yanda ya maganar cikin bayyana rashin son ta a fili. Cikin wani irin yanayi ta buɗe baki ta ce, "Baba, babu komai a tsakanina da shi, ya taimake ni ne da suturar da zan saka ne kawai, ko ba komai mai zai yi da ‘yar da ake wa kallo da laifin iyayenta? Ba shi ba ma, babu wanda zai so aure na, saboda kar ya auri ‘yar mutanen da ake wa kallon azzalumai. Na sani, babu wanda zai taɓa sha'awar sona bare aure na, don haka ku yi haƙuri dukkaninku, ni ma ba laifina ba ne." Kuka ta saki tare da juyawa ta shige ciki tana toshe bakinta. Sanyi dukkaninsu jikinsu ya yi, musamman shi Jeje, ya juya jiki ba ƙwari zai bar gurin kawu ya kira sunansa. Dawowa ya yi tsaya yana sauke kai. Cikin nutsuwa kawun ya ce, "Jabiru, idan ni ne zan maka zaɓi da aure kamar yadda na yi wasu Zaki, to haƙiƙa na zaɓar maka Fatima saboda jihadi za ka yi, ka tallafi rayuwarta, marainiya ce, za ka samu tarin lada da kwanciyar hankali insha Allah." Bai so ba har cikin ransa, amma a yanda kawun yake uba a gare su, ba zai iya musawa ba. Sarki ma ya yi masa zaɓi ya ɗaura masa aure bai musa ba bare shi. Ajiyar zuciya ya saki a ɓoye, kafin ya ɗago a hankali ya ce, "Na gode kawu, Allah ya ƙara girma da nisan kwana." Dafa sa Zaki ya yi cikin basa ƙwarin gwiwa, ya ce, "You won't regret this, my magaji, I promise. Baka san yadda auren dolen kawu yake da daɗi ba ne, za ka zo yi wa kawu godiya ina nan." Wani kallon takaici kawun ya jefa wa Zakin, zai yi magana Jeje ya yi saurin cewa, "Yi haƙuri kawu." Jinjina kai ya yi zai yi magana sai kuma ya fasa, ya wuce yana cewa, "Ba za a ɗauki lokaci ba, tunda ba a buƙatar wani abin. Ina ga ku fara shirin nan da wata ɗaya dai zan faɗa wa babanku." Kamar wani mugun labari haka ya ɗauki zancen auren, amma kuma da ya tuna kawun ne ya yi masa zaɓin, sai ya ji zuciyarsa ta kwanta da al'amarin. Sai dai bai san ta ina zai fara rayuwar iyali da Famma ɗin ba. Tare da Zaki suka fita zuwa ma'aikatar da suka buɗe gini guda, saboda 'yan daba irin su a da wanda aka buɗe ta saboda su kawai, don tallafi da 'yancinsu na bawa kowa jarin irin sana'ar da zaka iya idan ka shiryu. Aka buɗe tsohon kes ɗinka su ne ke tsaya maka, da haka Allah ya taimake su. Abubuwan dabanci suka fara ragewa. 'Yan ta'adda na ta shiryuwa, wasu kuma ana tallafa musu suna komawa makaranta. Masu shaye-shaye kuwa idan ya yi tsamari gurin 'yan drugs suke miƙa su da sharaɗin ba azaba mai tsanani. Shekara guda ne idan Allah ya taimake ka ka daina kenan har abada. Wasu ko shekarar ba sa yi sun fito sun daina. Cikin ɗakin su kuwa, Nadi ce ta faɗa wa Famma abin da baban ya ce. Ta ɗora da cewa, "Ki haƙuri, na san baba zai fahimta idan har ba kya so, zai yi faɗa sosai, amma daga baya zai haƙura saboda baya da riƙo ko fushi irin na wasu iyayen. Baba haka halinsa yake, sai dai shi haka tasa ƙaunar take. Idan baya miki faɗa to baya son ki, saboda shi abin da yake so ne kawai yake sawa gaba da faɗa, komai kai laifi ne." Girgiza mata kai Famma ta yi cikin yanayi na sanyi, ta ce, "A karo na farko a rayuwata da wani ya yi min abin da mahaifi ne kawai ke yi, ban da mai tsaya min, ban da wanda zan kira nawa sai ku. Baba ya yi min abin da zai yi wa ‘yarsa, ko na ce abin da ya yi wa ‘yarsa, wanda ni ma ina yi wa kaina sha'awar samun ingantacciya, wadatacciya da kwanciyar hankalin rayuwar aure kamar naki. To me zai sa na ƙi zaɓin wanda ya ɗauki matsayin uba a gona? Na amince da duk zaɓi da hukuncin baba a kaina kowanne iri ne." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba.
Domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.